Mun samu labarin cewa American government za su yi deploying ɗin 200 troops to Nigeria for advisory support. Kamar yadda gidan jaridan Sahara Reporters suka ce, America za ta turo sojojinta guda 200 zuwa Nigeria saboda goyon baya da kuma ba da shawarwari. To, maganan gaskiya shine, a matsayinmu na 'yan arewacin Najeriya ba mu buƙatar wannan taimakon. Even though Nigerian government ne ta nemi wannan taimakon, ta yi lobbying, ta ba da 900 million US dollars a kan sojojin America su zo, mu ba ma buƙatan shi. Muna da sojojin da suke buƙatan kayayyakin yaƙi na zamani da kuma a koya musu dabarun yaƙi na zamani wanda za su koya kuma su yaƙi waɗannan mutanen, kuma za su iya cin nasara a wannan mutanen. So ba ma buƙatar sojojin America. Kowa ya san America. America duk inda suke, interest nasu first before any other things. Kullum in ka ga America a ƙasa, suna bin interest nasu ne. Ba wai suna son ku ba, ba wai suna ƙaunar ku ba, babu wannan soyayyan. Kawai sun zo serving ɗin interest nasu. Me interest ɗin America? Shine interest ɗin shi dukiyar ƙasanku da kuma ya za su yi creating ɗin raba kawunanku saboda su saida wa waƴansu makamai su yaƙi junansu a raba ƙasa. Shine manufan America. America ba ta taɓa son ƙasa na haƙiƙa ba. In fact, munafukai ne, maciya amana ne, mayaudara ne. Duk wanda ya san tarihin America ya san suna da cin amana kuma suna da yaudara kuma munafukai ne. Wannan haka suke. Duk inda ka ga America suna raɓanka, to suna so su kawo wani division ne. Farko lokacin da America suka zo suka ce ana kashe Christian a Nigeria, da sun zo taimakon Christian da ake kashewa a Nigeria. Shin tambayan da zan yi shine, yes, ana kashe Christian a Nigeria, ana kashe musulmi a Nigeria. To, a ina ake kashe Christian a Nigeria? Yes, akwai faɗa tsakanin Fulani suna kashe mutanen Plateau, especially Kiristoci ne na Benue da Plateau State, wanda yake faruwa a Middle Belt, that is a North Central. To, me zai hana in za su yi deploying ɗin sojojinsu su yi deploying a wannan yankin saboda su taimaki Kiristoci? Me yasa harinsu, me yasa target ɗinsu Sokoto, Zamfara? Me yasa wannan target ɗinsu? Bari in gaya muku, ba wai suna so su taimaki mutanen yankin Sokoto saboda suna cikin masifan 'yan bindiga ba ne. Tambaya a nan ma shine, su wa suka yi creating ɗin ISIS? Su wa suka yi creating ɗin bandits? Su wa suka yi creating ɗin Boko Haram? Su wa suka yi creating ISWAP? Daga bakin Hillary Clinton, former secretary na United Nations, ita ta faɗi ta ce mu muka yi creating ɗin Boko Haram, mu muka yi creating ISIS, su suka yi creating ɗin wannan bandit da kuke tunani. Duk wani insurgency da yake tunani a Nigeria, American government ne ta yi creating nashi. Ba don komai ba saboda makamai su saida wayannan mutanen, wayannan mutanen su je su karɓi kuɗin mutane fansa, su je su siya makamai a hannunsu. So kar ku tsaya kuna ɓata lokaci cewa wai American government za su zo su taimake ku, za su zo su taimake ku. Wallahi American government ba za su zo su taimake ku ba. Sun zo ne su ƙara raba tsakanin Hausa da Fulani. Dama su ne suka kawo wannan idea na raba Hausa da Fulani, ta yadda za su ba wa Fulani makiyaya na jeji makamai suna kashe Hausawa, Hausawa su ga cewa yaren Fulani suna kashe su, don haka ana so a ƙarar da ƙabilansu, don haka ba dole ne su farka su tashi su yaƙi Fulani, saboda tabbas Fulani ne suke kashe su. To, dama abin da manufan shi ne yanda za a yi, an jima for long, tun da shekara 30 da ya wuce ake so a raba tsakanin Hausa da Fulani, saboda an san Hausa Fulani yare ne wanda suka fi kowa ƙarfi, sun haɗu sun dunƙule sun zama tsintsiya maɗaurinki ɗaya. To, an yi duk yanda za a yi a ga an raba wannan abu saboda siyasa, abu ya gagara, saboda sun dunƙule a siyasa ba a yin nasara a kansu. To, sai aka kawo idea yanda za a ba wa makiyaya jeji Fulani jahilai su zo suna kashe Hausawa. Idan sun kashe Hausawa, Hausawa kuma sai su tashi su ce ba su yarda ba, su ma dole su farka su sayi makami, sai faɗan ya koma tsakanin Hausa da Fulani.
Na karanta wani interview, na saurari wani interview da aka yi da Christopher Musa, ya ce faɗan da yake faruwa a North West faɗa ne kawai na ƙabilanci tsakanin Hausa da Fulani. Kun ga maganar da nake gaya muku? An yi succeeding, an yi nasarar haɗa faɗa tsakanin Hausa da Fulani. Amma manufan dama shine a raba, a haɗa faɗa ɗin nan. Kuma an haɗa, an yi amfani da yaren Fulani na jeji an raba tsakanin Hausa da Fulani, wanda aka san Hausa da Fulani mutanen abu ɗaya ne, addininsu ɗaya, al'adansu ɗaya, ana zaune lafiya. Hausawa, kowa ya san Bahaushe mutum mutum ne mai zaman lafiya, bai da tashin hankali, ya karɓi ƙabilan Fulani. Fulani ma ba a san su da matsala tsakaninsu da Hausawa ba, amma ina tabbatar muku cewa akwai wani ɓoyayyen shiri wanda aka shirya shi tun da jimawa yanda za a raba tsakanin Hausa da Fulani, kuma an fara yin nasara ko an yi nasara. Duk abin da Bahaushe ya kawo ko Bafulatani ya kawo, duk kyau ɗin abun, Bahaushe zai ce ƙarya ne, ba ma tare da abun. Bahaushe ya fi yadda da wanda ma ba addininsu ɗaya ba akan Bafulatani a yanzu. Misali, INEC box ɗin nan, Islamic Council sun ce dole ne a cire INEC box. Ƙungiyar Hausawa sun ce suna tare da INEC box. Wanda a da ba za ka taɓa jin haka ya faru ba, saboda an raba tsakaninsu yanzu. An yi amfani da wawayen cikinsu, an kawo manufan da suke nema, an yi amfani da shi. Maimakon ni ba na blaming ɗin Hausawa don sun kafa ƙungiyarsu, suna da right da su kafa ƙungiyarsu. Saboda a zahirin gaskiya, lokacin da aka fara kashe Hausawa a arewacin Najeriya, ba wani sarkin da ya yi magana, ba wani malamin da ya yi magana. So don sun kafa ƙungiyarsu ne abu mai kyau, ba wanda ya isa ya hana su. Amma abin da nake so in yi magana a kai shine, in an raba kanku, za a yi saurin rusa ku gaba ɗaya. Target ɗin shine in an raba kan Hausa da Fulani, you understand? To dukansu biyu ake so a rusa, ba wai mutum ɗaya ba ne. Za a nuna ana goyon bayan Bahaushe, you understand? Shi ma ya ga ana tare da shi. In an gama rusa Bafulatani, to shi ne za a yiwo kanshi a rusa shi. Shi ne target ɗin, ba wani abu ba. So maganar gaskiya, a matsayinmu na 'yan arewacin Najeriya, ba ma goyon bayan zuwan wayannan sojojin ƙasan Amerika zuwa Najeriya, saboda mun san interest nasu ne ya kawo su. Sun zo, instead of a samu maslaha, solution, za a samu wani more crisis ne a Najeriya. Shi ne maganar gaskiya kenan.